Video yana ta trending akan cewa jaruma Empire ta samu matsala da
To dai kuɗin body baya tara arziki, baya arziki. Da a ce kuɗin body yana arziki, billahi lazi da yanzu Sadiya Gato.
Gaskiyar abin da ya faru da jaruma Empire: Murja ta ɓallo rikici da Idris Mai Wushirya, TikTok ta watse. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine an bankaɗo ainihin dalilin makasudin faruwar halin jaruma Empire ke ciki. An shiga cakwakiya ba kaɗan ba, saboda wannan dalili ne ya saka ta faɗa cikin rikici. Jaruma Empire dai an bankaɗo dalilin ne inda aka ga wasu manya-manyan celebrities na Arewa kamar su Mufi na Algaita Dub Studio, wadda ta fito ta yi fashin baki, da kuma sauran mutane da suka yi ta fashin baki kan halin da jaruma Empire ta shiga. A da yadda rahoto ya zo mana, an tabbatar da cewa jaruma Empire wannan halin da ta shiga yana da nasaba da taɓin hankali, sakamakon yawan shan kayan matan da ta yi yanzu haka ya taɓa kwakwalwanta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Guys, kun san menene? The other day I posted a picture of this controversial lady, wato jaruma Empire, cewa bana ganin ta kwana biyu, blah blah blah, ina ta shiga, because ko a Facebook ma ba ma jin ɗuriyar ta gaba ɗaya, ba ma jin motsinta. She went mute. It's like she deactivated her Instagram handle because bata nan. So to my own greatest astonishment, sai na ga video yana ta trending akan cewa jaruma Empire ta samu matsala da kwakwalwarta, har an kai ta rehab, ma'ana an kai ta inda za a ke duba lafiyarta. Kuma sannan a can ma tana ta ihuwa-ihuwanta, ma'ana tana cewa ita tana buƙatar namiji kaza da kaza. Maybe maganin matanta yana ya yi mata yawa ne ko ya ne, psychologically she's disturbed because abubuwan da take yi. So honestly, abin ya bani mamaki because a ce duk da dai ba abin da ya fi ƙarfin Allah, dama wasu abubuwan Allah yana ba mu dama ne, ko ba haka ba? So jaruma Empire, Allah ya jarabce ta da taɓin hankali. Zan sa muku hotonta a ƙasa za ku gani. Abu ne wanda ba wanda ya fi ƙarfi. Shi sa za ku ga yawancin abubuwa mu mata abubuwan mu kalilan ne, sai ku ga wasu suna abubuwa babu tunani, ba tunani, ba a tunanin ƙarshe ya za a yi. Mu we have a limited time, mu mata ba. Suna, what am I trying to say? Ina magana an yi interrupting ina. What am I trying to say? Rayuwar nan ba ta da tabbas. Mai hankali mu sata kuma a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya samu dace, amin.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta ɓallo rikici da Idris Mai Wushirya. Yanzu haka Murja ta ɓallo wani rikici ne da Idris Mai Wushirya tun bayan da wani saɓani ya faru a tsakaninsu, inda Murja ta bayyana cewa Idris Mai Wushirya kwaikwayon Abis Fulani yake, bayan kuma Abis Fulani ya kasance wanda ya je karatu ƙasar waje, ba sai da bodinsa ya je yi ba. Murja dai ta caccaki Mai Wushirya ne saboda daudu da yake yi da sauran abubuwan da bai kamata ba. Amma dai Murja ta ƙara da cewa ita fa ba wai tana nufin wani abu ba ne, kawai gaskiya take faɗa, sannan kuma ita gaskiya kawai take bi. Abubuwan da Mai Wushirya yake yi baya dacewa. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Shegen kaya, ashe kana nan, ashe har yanzu da akwai sauran mazantaka, tunda na ga har yanzu akwai sauran dada. To dai kuɗin body baya tara arziki, baya arziki. Da a ce kuɗin body yana arziki, billahi lazi da yanzu Sadiya Gato ita ce first lady a din Najeriya, ta fi kowace mace riƙe kuɗi. Shi ba Abis Fulani fa karatu ba ka kai shi yayi ba, ba body ya je siyarwa ba. Duk abin da Abis Fulani ya kace kai sai ka je haka ka je sai da aka kama ka. Me ake ce musu masu kame a wata ƙasar? Billahi lazi bai ba iya ba da ya wata 6, watansa 16 a ɗaure. Ke kuma waccan a shawan mai zaizayayyen ido, wata giyan nan duk ta fito mata da ido, za ku ganta in tana magana idan ta haka duk jijiyoyi sun yi jajir.
Allah maza suna bani kunya. Allah in ni namiji ce na zaɓi gantsareriyar mace wacce ta isa, mai jini a jika, ba zozayayya ba, ba mai abu har cibiya ba. Ni gwara ni ƙananu ne. Yanzu ina yanayi, yanzu idan na yi normal zan ci gaba da bidiyo, ko dan masu zan tsaya ina ciwo gaba da bidiyo. Wannan fa sana'ar body yake. Ga dada nan tibiri tibiri ta tashi tsaye. Wai kai tsaya dan ubanka, ba kan TikTok ne kai. Baka san na daɗe da fellewa ba, na tunanin duk wani abin da za a je ba shege tribunal. Ita kuma waccan zozayayyar da ta ki ganewa, da su ma kansu mazan masu kula ta sun ki ganewa. Allah bai ki ishe ni ba. Wai ta tambaye ni fa wai ya za a samo maganin da za su ɗaga siyaka. Na ce ni wallahi ba zan iya ba saboda mutuwa zaki. Ba irin wannan kwanciyar bane ake zuwa a nemi magani su tashi ko mutu yanzu wallahi dai do or die. Don haka wallahi tallahi in ni kai ni wallahi kunya ma nake ji. Ai ni gaba ɗaya na raina rashin kunya ku ba kuma marasa kunya ma zan yi magana. Wai wannan shege ne ya je sana'ar body, shi ba tifa ba amma an iya zuba mai lodi a bodinsa saboda ya samu kuɗi. Shegen kaya. Ga wata dada shege ta tashi ya kayawar Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai bakin magana ce a ja magana akan layi. Zan yi magana ne akan maganar abin da yake trending a kwanaki biyun nan na Jaruma Empire. So ƴan uwa musulmai Hausawa, ina zan yi amfani da wannan damar da ku haƙuri. Ku yi wa Jaruma uzuri saboda kun san Jaruma ba ruwa ɗaya bace ba, ruwa biyu ce. Rabi mu rabi su, amma dama shi an ce naka sai naka, daɗin zama sai bare. To yanzu gashi waɗanda kika ba wa muhimmanci a rayuwar taki Jaruma, su suka fara fitowa suka fara yaɗa halin da kike ciki a ciki kike ciki a yanzu. Shi sa a rayuwa duk abin da zai faru da kai, duk matsayin da zaka taka a rayuwa, kar ka wulaƙanta naka. Saboda shi ɗan adam da kake ganin shi daraja ce da shi. Kowane ɗan adam a rayuwa yana da ranarsa. Mutum yana da muhimmanci a rayuwa. Kuma ɗan adam yana da rana, yana da ranarsa. Ɗan adam ba abin wulakantawa ba ne a rayuwa. There was a time, ba zan taɓa manta ba, da kika ce kowa da kowa ya unfollow ɗinki. In dai mutum ya san Bahaushe ne shi ya unfollow ɗinki, baki da wata alaƙa da Hausawa. To kin ga duk irin wannan abun ba shi da amfani. Yanzu gashi nan. Ga ranar Hausawan nan yanzu dai ko da mutum addu'a ya fito yi miki, ba zai iya miki komai ba a wannan yanayin. Dama idan abu ya faru ya samu mutum dan uwanka musulmi, ba abin daga Allah ne, ba abin da zaka iya yi sai da kai masa addu'a. To yanzu gashi nan. Cin mutunci, babu irin cin mutuncin da baki wa Laila ba lokacin da dama a hannunki, duk da ma dai a lokacin ba dama kika fi Lailan ba. To amma dai kawai idan da kin fita baki ne, dan ni wallahi ko a lokacin ban ga abin da kika fi Laila ba. Baki fita komai ba wallahi. Kawai ita Laila dai me zan ce miki ne ma? To ta fi ki kamun kai ne dai kawai da natsuwa. Amma
Baba Zuba ya kamata ka bani na don Allah ku yi shiru zan bayar. Je ka Allah ne ma suke su bani in yi maula. Su bani Baba Zuba ya bani tsire ni sun zo ku je ku je ku je masa ki. Je ki mama ku ga mama je ki. Tsaya ki tafi da shi. Kama ki ku tafi ku tafi gida ku tafi gida. Na rantse da Allah ki guri in kika ƙara zuwa sai na tsinka miki mari. Na ba yarinyar nan wallahi na ba ta kusa na ki daina munafurci in ga kai je ka. Ga ƴan mutsi mutsi ku bari a ba su tafi gida. Juya ku tafi to juya ku tafi. Nuna mun wuka a kusa da ni wuka kwarjini gare ta.
Gara dudu nan, gara dudu nan baba.
Me?
Ga mana zawa.
Kai a basu matsa na ba shi ka je ka ƙwace mai ka dawo ka ce ban ba shi. Nawa ce alewan nan? Wa? Jamila na ba. Wa? Je ki ba su. Ke na fa ba anta Allah Usaina zan miki rashin mutunci. Da Allah gafara ta wallahi na kutumar uban wanda ya ƙwace na fa ba ta fa. Ita kaɗai ce mutum matsa ki bani guri. Alfasaratin nazi.
Na ce
A a a a a a ya kike ya gari ya longest time. Wannan ƴan mutsi mutsin yaran ku bari a ba su dan girman Allah.
Ni dai ɗana iya gida iya kwance bani da lafiya a ban ta kan mai.
Duk wanda ya karɓar mata Allah ya tsine mai albarka.
Mun ya Allah.
Murja. Ɗana iya kwance bani da lafiya ki ban ta kan mai.
Bari in ba ki.
To shi kenan, an ba su.
Za mu ba ku miƙa hannu.
Ke a wannan yarinya a gidan Hajiya Turai take?
Gidan ɗan Ladi.
Ina?
Gidan ɗan Ladi.
Gidan ɗan Ladi. Can? Lallai ma Allah ya shirye ka wallahi. Da girman ka da komai ka ce. Ungo ni dai na tafi gida, sai an jima. Sun kare duk na ba ku, ungo.
Zo mu tafi gida. Habibi, zo mu tafi gida. Ka ƙwace ba. Zo mu tafi, ka ƙwace.
Baba ni ba.
Wa? Ɗan gidan Shafa, Shafa Sunusi. Ungo, ka kai wa Shafa Sunusi ka ce ni na bata, ungo. Saki ungo. Kai wa Shafa. Kai wa Shafa ka ce in ji Murja ta ce a bata. Sai mai amana da arziki.
Uwa ga nan.